Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Amma ba'd, yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawa da mu a wannan rana ta 8 ga wata a cikin makarantar Ramadan, wanda kamar da muka yi alkawari jiya, yau insha Allah za mu tattauna akan fifikon watan Ramadana akan sauran watanni. ‘Yan uwa masu girma, kamar yadda duk muka sani, a musulunci akwai watanni 12. Surar Tauba Allah ya gaya mana subhanahu wata'ala cewa inna iddatul shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Lissahin watannin musulunci a wurin Allah wata 12 ne, tun daga al-Muharram zuwa Dhulhajji. To amma a cikin waɗannan watanni guda 12 sai Allah ya ce min ha arba'atun hurum, akwai guda huɗu masu alfarma. Masu alfarma ɗin nan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi bayanin su, ya ce salasatun mutawaliyatin wa wahidun fardun. Guda uku suna jere, su ne a Zulqa'ada, Zulhajji da Muharram. Guda ɗaya na ware daban, shine Rajab. Abin mamaki, watan Ramadan bai cikin waɗancan guda huɗu masu alfarma, amma kuma Allah ya ba shi fifikon da waɗancan watannin huɗu masu alfarma ba su da. Daga ciki, shi kaɗai ne watan da hadisi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan watan Ramadana ya gabato, har addu'a yake ta musamman, yana roƙon Allah, Allah ya sa mu ga Ramadan. A cikin hadisi annabi na cewa Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Idan watan Rajab ya kama, sai ce ya Allah kai mana albarka a Rajab, ya Allah kai mana albarka a Sha'aban, ya Allah ka nuna mana Ramadan. To cewa annabi na addu'a ganin Ramadana hususiya ce ga watan Ramadana, shi kadai aka roto annabi na daga hannu ya roki Allah ya sa ya ga Ramadana. Kaga wannan fifiko ne akan sauran watanni. Abu na biyu, watan Ramadan shine watan da Allah ya wajabta mana azumin shi. Ba wani wata a duniya cikin watanni 12 wanda azumin shi yake a matsayin dole sai Ramadan. Allah na gaya mana cewa shahar Ramadan ladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Sai ta faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Mahallin shahid, faman shahida minkum ash-shahra, ya nuna kenan a watan Ramadan ne yake wajaba a yi azumi, amma duk wani wata da aka yi azumin shi a duniya da duk wata rana to a matsayin dole ba ne. Amma dai a ce ga wani wata wanda azumin shi gaba ɗaya dole ne tun daga farko ne har ƙarshe ne, to ba wannan watan sai Ramadana. Wannan fifiko ne na biyu akan sauran watanni. Abu na uku, saukar da Alƙur'ani a cikin Ramadan. Yana cewa shahar Ramadana bi unzila fihi alquran. Watan Ramadana shine wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a ciki. Kai ba Alƙur'ani kaɗai ba ma, Imamu Ahmad bin Hanbali ya ruwaita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayani, Allah ya saukar da littattafai guda, mafi yawancin littattafan Allah sun sauka ne a cikin watan wato Ramadana. Misali, 1 ga watan Ramadan aka saukar da Suhufu Ibrahim, 6 ga wata aka saukar da Attaura, 13 ga wata aka saukar da Linjila, 18 ga wata aka saukar da Zabura, 24 ga wata aka saukar da Alƙur'ani. Kenan ya nuna mana duk littattafan Allah ɗin mafi girman su ɗin nan sun sauka ne a cikin wannan wata na Ramadana. Bayan wannan, cikin fifikon watan Ramadana akan sauran watanni shine Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi da Imam Muslim daga Abi Hurairah, Allah ya kara mashi yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza jaa Ramadan futahat abwabil janna wa ghulqat abwabin nar wa suffilat ash-shayatin. Idan watan Ramadana ya kama, ƙohohin aljanna gaba ɗaya Allah zai buɗe su, ƙohohin wuta gaba ɗaya Allah zai kulle su, shaɗanu gaba ɗaya Allah zai ɗaure su. Don haka duk wanda ya mutu a cikin watan Ramadan, bisa mafi rinjayen zato zai samu rahama da gafara, don lokacin ƙohin aljanna suna buɗe, wuta tana kulle, shaidanu suna ɗaure. Haka nan duk wanda kaga yana saɓon Allah a Ramadana, to ba wani shaidan ya sami saɓon Allah ba, shine shaidanin kai ne, ko akwai shaidan ko ba shaidan zai saɓon Allah. Yana bai son zuciya ta ne ko miyagun abokai ko wani abin da ya same kama da irin wannan. To.
Watan Ramadana shi kaɗai ne wata guda cikakke wanda tun ran da ya kama za a buɗe ƙohohin aljanna har ya ƙare, za a kulle ƙohohin wuta har ya ƙare, za a ɗaure shaiɗanu har ya ƙare. Sannan watan Ramadan shi kaɗai ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa Allah ya sanya wani dare guda, wannan daren ya fi alkhairi akan dare 1000, wanda za mu samu rana mu ware mu yi magana akan Lailatul Qadr. To amma dai yana cikin fifikon watan Ramadana, Allah ya fifita watan Ramadana da Lailatul Qadr akan sauran watanni. Allah subhanahu wata'ala na ce mana bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr. To wannan wata cikin abin da Allah ya fifita shi da shi akwai wannan dare, wanda wannan dare dare guda ne, amma idan mutum ya bauta ma Allah a wannan dare kuma Allah ya karɓa, to ya fi mai alkhairi akan ya bauta ma Allah cikin wata 1000. Wata 1000 kuma an yi lissafin shekara 83 da wata 4. To dare guda ne, amma ya fi bauta ma Allah a cikin shekara 1000, a cikin shekara 83 da wata 4, wato shine wata 1000. Wannan fifiko ne na watan Ramadan akan sauran watanni. Haka nan ma cikin abin da ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisin Salmanu cewa watan Ramadana kwanaki 30 ne ko 29. To Allah na raba wannan wata zuwa gida uku. 10 na farko Allah yana yi mutane rahama, 10 na ƙarshe Allah yana yi mutane gafara, 10 na tsakiya, 10 na ƙarshe Allah yana ‘yanta mutane daga shiga wuta, waɗanda da Ramadana bai kama ba sun mutu ‘yan wuta ne, amma sakamakon zuwa Ramadana Allah ya ce an ‘yanta wannan, an ‘yanta wancan, an ‘yanta wancan, da wannan, da waɗancan, da waɗancan, duk an ‘yanta su albarka zuwa watan Ramadan. A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna cewa idan Ramadana ya kama, kullum Allah na ware mutum 60,000 ko 70,000 a wata ruwaya, wanda da sun mutu kafin Ramadana ‘yan wuta ne, amma saboda zuwa Ramadana yau sai Allah ya ce waɗannan gaba ɗaya an ‘yanta su, yau ma, gobe ma, jibi ma, gata ma, haka za a yi ta yi har ƙarshen daren Ramadan. A daren ƙarshen Ramadana sai Allah ya sa a ƙirgo tun daga 1 ga watan Ramadana har zuwa ƙarshen Ramadana mutum nawa aka yanta, sai Allah ya tattara irin wannan adadin gaba ɗaya ya ba su ‘yanci. Saboda mi? Saboda albarka watan Ramadana. Wannan hususiya ne ga watan Ramadana. Haka zalika ‘yan uwa, watan Ramadana cikin hususiya ta shi kaɗai ne watan da idan ka bauta ma Allah a ciki, bautar Allah tana ƙara kauri, tana ƙara gwaɗi, tana ƙara daraja. Misali, a sauran watanni idan kayi nafila tana matsayin nafila kamar yadda aka saba, amma a Ramadana idan kayi nafila tana matsayin sallar farilla. A Ramadana idan kayi farilla ɗaya tana matsayin farilla 70 idan ba Ramadana ba ne. Wannan hususiya ce wanda ba a samun wannan a wani wata sai a Ramadan. Sannan a watan Ramadana ne Allah yake ware wata guda ɗaya cikakken shi yana ansa addu'a bayi ne gaba ɗayan watan. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam na cewa inna lis-sa'imi inda fitrihi da'awatun la turaddu ko ma turaddu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mai addu'a, mai azumi yana da wata addu'a karɓaɓɓa daga wajen Allah wanda Allah bai juyar da ita, Allah bai komar da ita. Duk wanda yake azumi musamman Ramadan, sanda zai buɗe baki Allah na ansa abin da roƙi Allah na alkhairi ko abin da ya nemi tsari na sharri. Kuma akwai hadisan da ke nuna cewa ma mala'iku suna yin addu'a, suna yin amin ga addu'ar wanda yake yin addu'a lokacin buɗe baki sanda yana azumi. Haka zalika ‘yan uwa, watan Ramadan wata ne wanda Allah ya shar'anta mana azumin shi da rana, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana tsayo watan gaba ɗaya. Dama dai akwai hadisai ingantattu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta mana qiyamul layli a cikin dare, ko da Ramadan ko ba Ramadan. To amma qiyamul lailin da ake a Ramadana ta sha bamban da sauran qiyamul lailin sauran watanni, domin a Ramadana ne kadai ake tarawihi, wanda an gama tarawihi yau an ka ce an ga wata, an gama tarawihi sai baɗi. A Ramadana ne ake tahajjud. To waɗannan tahajjud ɗin da ake yi ko tarawihi salloli ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa faman wasanan ya ce cewa sanantu lakum qiyamahu, na sunnanta muku Yin sallar dare a cikin watan Ramadana. Sai ce faman samahu wa qamahu imanan wa ihtisaban kharaja min dhunubihi ka yawmin waladatu ummuhu, kamar Imam Ahmad da Nasa'i ya rawaita. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ana azumin Ramadana da rana yayi azumi, da dare yayi sallah, watan Ramadana ko da zai kare ya fita cikin zunuban shi irin ran da mahaifiya ta haife shi, bai da zunubi ko ƙwaya ɗaya. Allah ya gafarta mashi, Allah ya mashi rahama sakamakon zuwan Ramadan. Sannan ƴan uwa, watan Ramadana shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hadisin Bukhari da Muslim yake ƙirga waɗansu abubuwa da ke yin kafara. Ya ce as-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al-jumu'ati, sai ce wa ramadanu ila Ramadan. Sallar farilla zuwa sallar farilla, abin da tsakankanin sa na laifi Allah zai kankare mutum. Sallar juma'a zuwa juma'a, abin da aka yi na kuskure da laifi Allah zai kankare. Sai ce wa ramadanu ila Ramadan, daga wani Ramadan zuwa wani Ramadan. In kayi Ramadana a bara, bana Ramadana ya zo kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in dai ka nisanci kaba'ira, manya manyan laifuka irin zina, irin shan giya, irin caca, manyan laifuka masu haddi ko kuma masu alƙawarin shiga wuta, to in ka nisance su, ƙananan laifuka ko ba a tuba ba ma, albarka Ramadana sai Allah kankare ma, sai Allah ya gafarta ma, sai Allah ya shafe maka. Sannan ‘yan uwa, watan Ramadan shine watan da a cikin hususiya tai wato ana son a yawaita alkhairi. Kullum ko yaushe ana buƙatar musulmi ya yi alkhairi. Ayoyin Qur'ani da yawa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa sun kwadaitar da mu akan yawaita alkhairi, ko da azumi ko ba azumi. To amma a hadisi ingantacce na Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ajwadan nas. Annabi shine mafi alkhairin mutane. Duk mai alkhairi a duniya bai kai manzon Allah ba. Ya yi kowa alkhairi da kyauta da baiwa da anshi da ungo. Ya ce wa amma wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Sanda Annabi ya fi lallanka alkhairi da kyauta da alkhairi da baiwa a watan Ramadan. Me dalili? Yace saboda mala'ika Jibril alaihi salam yana kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ziyara a kowane daren Ramadana, suna bita Alqur'ani. Wannan yasa ana son a lillinka yawan alkhairi da kyauta da sadaka da taimako da agaji da gudunmuwa da tallafi a watan Ramadana fiye da kowane wata. Haka nan ma ana son a yawaita karanta Alƙur'ani da karanta shi da fahimtar shi da tadabburin shi da aiki da shi da karantar da shi a watan Ramadana, don Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana haɗuwa da mala'ika Jibrila su yi bita Alƙur'ani a watan Ramadan. Wannan yana cikin hususiyar wato watan Ramadana wanda ba a samun irin wannan a sauran watanni. Haka zalika a cikin watan Ramadan, cikin fifikon da watan Ramadana yake da shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana cewa mutane uku to a turmuza hancin su rashin arzikin su ya yawa. Mutum na farko, mutumin da Ramadana ya kama har ya ƙare ba a gafarta mai ba, wannan ana ji mai tsoron anya za a gafarta mai, in kuma za a gafarta mai sai yaushe, kuma me zai yi a gafarta mai? Yadda Allah yake rahama, yadda Allah yake gafara, yadda Allah yake yafewa, yadda Allah yake ba mutane yanci, a ce in kayi azumi da rana, kayi sallar dare, an gafarta ma, in ka raya da rutul qadari an gafarta ma, in ka ci da mai azumi an gafarta ma, in kayi kaza an gafarta, duk a ce ya ƙare ya wuce ba a gafarta ma mutum ba. Kai, hadisi ya ce wannan a turmu da hancin shi rashin arzikin shi yayi yawa. Mutum na biyu wanda ya rayu da mahaifa ne, mahaifiya ce da mahaifi ne, ko kuma ɗayan su na da rai, mahaifiya ko mahaifi, har sun karabu bai masu kirki da biyayya da taimako da alkhairi da zai samu aljanna saboda su ba, wannan ma rashin arzikin shi yayi yawa. Haka nan na uku, mutumin da a gaban shi za a ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai mai salati ba, a ce manzon Allah ya yi mirsisi, a ce Annabi Muhammadu ya sha toka, bai ce sallallahu alaihi wa sallama ba, shi ba wannan rashin arzikin shi yayi yawa. Sannan a Ramadana ake samun falalaci da mai azumin Ramadana a samu lada, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man fattara sa'iman kana lahu mislu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'un. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Hibban. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya ci da mai azumi abin da zai buɗe baki zai samu ladan azumin shi, ba sai an riga ladan shi wancan mai azumi din ba.
Wannan shi ma za mu samu dama mai karatun kan shi, muhimmancin ciyarwa a watan Ramadana. To ƴan uwa, annan abubuwa da muka ambata ne duka suna daga cikin fifikon Ramadana akan sauran watanni, wato abinda Ramadana ya sha bamban da sauran watanni a wajen daraja da girma. A ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yana cewa Rajab watan Allah ne, Sha'aban watan manzon Allah ne, sai ce Ramadan watan al'umma Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Tunda kuwa Annabi ce watan mu ne, ya kamata mu gwada cewa watan mu ne wajen yawaita ibada da wurin nisanta sabon Allah da yawaita addu'o'i. Muna fata Allah ya shi ibadunmu, ya gafarta zunubanmu, ya biya bukatunmu, ya rufe asirinmu, ya daga darajarmu, ya yaye mana dukkanin damuwa da ke damu mu a wannan jiha da wannan ƙasa, musamman matsalar tsaro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.